Da wasu bidi'o'i da ake yin gabanin rai ya fita. Malam ya zo mana da wasu bidi'o'i kaman guda biyar da wasu ke aikatawa. Wasu bidi'o'in, in ji malam, ya gansu a cikin wasu littattafai da aka kawo shi haka kuma ba dalili kai. Wasu bidi'o'i ya gani ne ba cikin littafi ba, shi da kanshi ne ya gani kuma ya kawo. Mun saya kan bidi'an ɗaukan mutum a huskance shi da alkibla lokacin da rai ke fita. Malam ya ce wanga abu ya zama bidi'a saboda Sa'id bin al-Musayyab rahimahullah, lokacin da aka yi masa irin wannan sai yaki ya ce a koma da shi yadda tun da gadon shi yake. Imamu Malik shi ma ya ki irin wannan abin, kuma ba wani hadisi da ke nunawa cewa in ran mutum na fita a doki gadonsa ko wurin kwanciyansa ko a doke shi a huskantar da shi kibila lokacin da rai bai fita ba tukunna. Yau za mu soma da bidi'o'i da suke faruwa bayan rai ya fita, mutum ya mutu. Akwai wasu bidi'o'i da wasu ke aikatawa. Malam ya zo mana da irin wa'annan bidi'o'i kuma ya nuna mana kuma daga ina ga irin waɗannan abubuwa, in ma cikin littattafai ko wanda shi da kanshi ne ya gani ana aikatawa. Me malam ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله: بعد الوفاة.
Na'am. Na'am.
السادس: قول الشيعة: الآدمي ينجس بالموت إلا المعصوم.
Na'am. Saya wurin. Malam ya ce bidi'a na shida shine bid'an da ake aikatawa bayan mutum ya bar duniya, ya mutu. A cikin wa'annan bidi'o'in, ɗaya a cikin shine maganan da yan Shi'a ke fadiwa cewa kowane mutum in ya mutu ya zama najasa, gawan mai shi ya zama najasa fashe limamainsu guda 12n su ne waɗanda ko sun mutu gawansu bai zama najasa ba. Malam ya ce wannan maganan nan magana ne na bidi'a, don bai da asali, bai da dalili. Na'am.
وشهيد ومن وجب قتله فاغتسل قبل قتله فقتل لذلك السبب بعينه.
Suka ce wanda shi bai zama najasa in ya mutu shine limamainsu guda 12n, haka kuma ne ashahid, wanda ya yi mutuwan shaida a cikin yaki na fi sabilillah. Sa'an nan na uku suka ce wanda kashi ya wajaba a kansa, sai mai shin gabanin a kashe shi ya san za a kashe shi, kashi kuma ya wajaba a kansa, kamar mutum ne ya yi kashi, shi kuma nan ya san kashi ya hukumci ya zo kamar shi ma yadda ya yi kashi nan a kashe shi. Da ya gane haka sai ta yi wankan salki gabanin a kashe shi, she kuma aka kashe shi saboda wannan laifin, ba wani laifi kuma daban ba. Wai wannan mutum ne shi gawan shi bai zama najasa, in ji su. Wanga magana kuwa ba daidai ba ne, domin akwai hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa mu'mini bai zama najasa, a rayayye yake ko macecce. Mumini duka, innal mu'mina la yanjus, mumini bai zama najasa, yana cikin rai ne ko ya bar rai ne, jikin mai shin ba najasa ba ne. Shi yasa magana kaman wanda duka ya mutu gawan shi ya zama najasa, sai dai limamai nan Da shahidai da wanda aka kashe shi, za a kashe shi yayi wanka tukun, wannan magana ba ta taso ba, magana ne na bidi'a. Na'am.
انظر الحديث الثاني من المسألة 31.
Malam ya ce in kana so ka gane kan cewa wanga magana ba daidai ba ne, ka duba hadisi na biyu a cikin matsala na 31, shine hadisin Ibn Abbas da hadisin Ibn Umar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duka ya mutu, mai shin nan har wa yau yana tare da salkinsa da girmamawansa kamar yadda yake nan a cikin rai. Shi yasa ba batun mutum ya mutu shi kenan jikin shi ya zama najasa ba, a'a. Na'am.
السابع.
Malam ya ce bid'a na bakwai da mutane ke yi.
إخراج الآهد والفساه والجنب من عنده.
To, a fidda mace mai haila wurin wanda ya mutu, wai tun da akwai gawa cikin ɗakin ga, kada wacce mace mai haila ta shiga ɗakin kuma. Ko kuwa wannufasa, macen da ta haihu tana cikin ginin biki, sai a ce tun da akwai wanga gawa cikin ɗaki, duk mace da ta san kaman wani jini na gudana zo a gare ta, kata kusa cikin wannan ɗakin, kata shiga inda akwai wannan gawa. Wal junub, ko a cewa mutumin da janaba ya same sa, tun da yanzu an samu gawa, to wanda janaba ya same shi kada ya shiga ɗakin, kada yi wasa ma ya taba jikin mai shi, domin shi na yana cikin haila, tana cikin haila, ko yana da janaba. Ya ce wannan magana kamar mai janaba bai shiga inda gawa yake, bai taba gawa, wannan magana nan maganan bid'a ne, bai da asali. Magana kamar mace wanda take cikin haila ba ta shiga inda gawa yake, jikinta bai taba gawa, magana ne bai da asali, maganan bid'a ne. Magana kamar mace wanda take cikin biki ba ta shiga inda gawa yake, ba ta taba gawa, bai da dalili, magana ne na bid'a. Kuma ya kamaci mu fahimci da kyau wanga magana da malam yayi, mu tuna da manhajin da malam ke tafiya a kai da kyau. Malam ya ce duk abin da ake aikatawa da ba aya a kai, ba dalili a kai, matukan bai da aya, bai da dalili, mutane ne suke yin shi haka, a wurinsa ya sa wannan abin cikin bidi'a. Shi sa malam ya doki wanga abu ya sa a cikin bidi'a. Amma ƙarƙashin wanga magana akwai wani matsala kuma ke da mai muhimmanci, shi ne mai a cikin Mukhtasar Khalil na Malikiya, mu ji magana da kyau, wai ana son, ba wajibi ba, ba ya sunan shi mustahabi ba, amma yana da kyau in dai an samu gawa, mace da ta san tana da al'ada, tana cikin hailanta, ko wanda take cikin jinin biki, ko namijin da ya san kamar yana tare da janaba, kada ya je ya taba wannan gawan. Wai yana da kyau in an yi shi haka. Magana da ke wurin kenan. Yana da kyau nan, wa ya ce yana da kyau? Ina dalilin shi? Bai da dalili, ba aya, ba hadisi, ba komai. Shi sa ne malam ya ce wannan maganan nan, ko da an kawo shi a cikin Mukhtasar Khalil, maganan bid'a ne don bai da asali. Na biyu, to in dai ba laifi ba ne mace mai haila, mace mai biki, namiji wanda ke tare da janaba, in ba laifi ba ne ya shiga ɗakin da akwai gawa, in ba laifi ba ne ma ya taba gawan, to in haka mace mai haila ta yi magawa wanka, mace mai biki ta yi magawa wanka, namiji yana da janaba shi bai yi wanka ba tukun, amma ya yi magawa wanka, ina hukuncinsa?
Muna fahimta ko? In dai ba laifi mai shin ya shiga ko ta shiga inda akwai gawan, ya taba gawan ko ta taba gawan, ba laifi, in dai ba laifi. Don asali wanda suka ce wai kada yin nan ba su da dalili, ba aya ba hadisi. To in dai ba laifi, ta iya ta shiga, ta iya ta taba gawan, ya iya shiga kuma yana tare da janaba, ya iya taba gawan, to ya yi magawan wanka, ya sa mai likafani. Ina hukuncin wannan? Wannan kuma malumman mazabai nan duka, mazhabin Abu Hanifa, mazhabin Imamu Malik, mazhabin Shafi'i, mazhabin Ahmad bin Hanbal, su duka sun dace kaman ba laifi ba ne wanda ke yi magawa wanka ya kasance watakila shi bai yi wankan janaban shi ba tukunna, ya iya yi. Shi bai yi wankan janaban shi ba tukun, ya iya yi magawa wanka, ya sa magawan nan likafani, sannan shi ma ya je ya yi wankan shi saboda ya samu ya zo yi magawan ga sallah. Sallan nan ne bai iya yi da janaban. Mu fahimci bambancin ga. Sallan da za a yi magawan bai iya yi wannan da janaban, sai dai ya yi me, ya yi salki. Amma ya yi magawan wanka, ya sa magawan likafani, ko yana tare da janaba ya iya yi. In yayi ya kare, ya ta yi wankan shi, ya zo yi magawan nan sallah. Mace wanda take cikin al'ada, an samu rasuwa, she zana neman wanda za ta yi magawan wanka, ita ma tana cikin al'ada waɗannan kwanakin, kuma ita ta yi wannan wankan, sha ce wai tunda tana cikin al'ada, a'a, ta te ta kama wanga gawa, ta yi mata wanka, ta sa mata ya sunan shi likafani, ta yi komai, amma ba ta yi mata sallah domin tana cikin al'ada, ba sallah kanta. Ko tana cikin biki, yani jinin bikin na cikin zuwa bai kare ba, an samu ya sunan shi rasuwa, ita ne wanda ta fi kusanta da wanga gawa, ta riƙa gawan, ta yi magawan wanka, ta yi komai, ta sa magawan likafani, a yi komai, a yi magawan sallah, amma ita ba ta yi me, ba ta sallan, domin lokacin nan tana cikin jini na biki. Amma wannan bai hanawa ta taba gawan ko ta yi magawan wanka ko ta sa magawan nan likafani. Shi sa bambanci da ke ciki kenan. Allah ya sa mu gane. Na'am.
الثامن.
Malam ya ce bid'a na takwas.
ترك الشغل ممن حضر خروج روح الميت.
Na'am.
حتى يمضي عليه 7 أيام.
To, malam ya ce ya kuma ga wani bidi'a kuma a cikin littafin Al-Madkhal na Ibn al-Hajj. Wai in mutum yana saye wurin wani, rai na fita, shi ke wurin yana ta duban mai shi, rai na fita, rai na fita, hal mai shin nan ya zo ya cika, rai ya fita. Wai to mutumin da ke saye wurin nan da rai ke fitan nan, tun wannan ranan kada ya ta aiki, ya zauna har bakwai guda. Wai kada ya ta aiki tunda yana wurin, gaban shi ne rai na ya fita. In rai na ya fita ya kare, shi kuwa ke wurin, wai to shi kenan, kasancewar shi yana wurin, gaban shi ne rai ke fita, penalty ya kama shi kenan. Bai da hanya ya te aiki, ya zauna wa bai zuwa aiki har bakwai guda. Wannan magana bidi'a ne, bai da asali, ba Qur'ani kai, ba hadisi kai, ba wani magana na yason shi salaf ma a kai. Shi yasa wannan magana bidi'a ne. Irin waɗannan bidiyoyin shi ya kawo taron addu'an bakwai, addu'an wane ne, wai an samu, duka bai da asali. Allah ya sa mun gane. Na'am.
التاسع.
Na'am.
اعتقاد بعضهم أن روح الميت تهوم حول المكان الذي مات.
Mata fihi. Baka wurin. A'a, naka na ya short kenan, bai cika ba. Malam ya ce bid'a na tara, i'tiqadu ba'dihim, wasu a cikin mutane suna da wani imani cewa anna ruhal mayyit, wai ya sunan shi, rayin mamaci, wannan rai na in ta fita jikin mai shi, tahumu haula al-makani alladhi mata fihi, wai rai nan ta saura tana yawo anguwan da mai shin nan ya mutu cikin nan, rai nan bai wucewa, Ya zauna wurin wo har waɗansu kwanaki, waɗansu har 40 tukunna rai nan ya bar wurin. Wai shi sa in mai shi ya mutu, gidan da mai shi ya mutu cikin na har wa yau rai nan na wurin na yana ta yawo shi har abin ya ke wasu kwanaki, sa'an nan wannan rai nan ya bar wurin. Wanga magana magana ne na bidi'a, bai da asali. Domin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun nuna mana in aka cire rai, mala'ikun da ke cirewa suna dokar rai nan ne sama na farko. Mala'iku da ke wurin nan su tambaya wani irin rai mai kan shi ke ga wanda ke sama, suka tambaya wanda ke zuwa su ce a rayin wani kenan dan wani, su ce wallahi madalla da rai, rai salkakka, rai mai kamshi, Allah jalla wala ya gafarta mata. She a buɗe a shiga sama na biyu, haka za su te har zuwa sama na bakwai. Sa'an nan Ubangiji jalla su wuce wurin, Ubangiji jalla wala ya ce bawa na ya gaskanta ni, ya yi aiki na, ku koma mai da ransa. Sa'an nan a komo da ce kai kace wai a rai nan bai wuce, wai yana saura wurin cikin gidan nan yana yawo har one week, har 2 weeks. Ba haka ba, bai da asali, magana ne na bid'a. Na'am.
العاشر.
Malam ya ce bid'a na 10.
إبقاء شمعة عند الميت ليلة وفاته حتى الصبح.
To, wani bid'a kuma ke ga, wai wasu in an mutu sai su je su nemi kandir su kunna a aje shi kusa da gawan nan, wai tun da dare nan ya kamaci a kunna kandir yana wurin har garin Allah ya waye. Wannan kunna kandir nan bai da asali, bidi'a ne. Wasu ma ba kandir kade ba, kandir nan suna nan kala-kala. In an mutu sai su je su nemi fari da ja, ko ina suka fito da wannan abin nan ne Allah kar, bai da asali sam. In akwai fitila cikin ɗakin ne, tun da akwai fitila. In ba fitila wurin an yi light off, ku bar cikin light off. Masu rai ma in an yi light off suna zama cikin light off nan. Shi yasa ba wani in akwai fitila akwai fitila, in ba fitila light off na bar cikin light off, ba komai ba ne. Amma wai a je a kunna candle wai a aje wurin har sai dai garin Allah ya waye, bai da asali, ba aya ba hadisi. Shi yasa bid'a ne wannan aikatawan. Na'am.
11.
Na 11.
وضع غصن أخضر في الغرفة التي مات فيها.
To, malam ya ce wasu kuma bid'a da suke yin shine ɗakin da mai shin ya mutu a ciki, sai a je a yanko wani ganye danye, ganye danye, a zo a sa cikin wannan ɗakin nan. Ajewan wannan ganyen inda gawan yake bai da asali, ba aya ba hadisi ba komi, bid'a ne duka, bai da asali a cikin addini. Na'am.
12.
Bid'a na 12.
قراءة القرآن عند الميت.
Na'am.
حتى يباشر بغسله.
To, hatta yubashar bi ghaslihi.
بغسله.
Wasu kuma bid'ansu shine me? Ana karanta Alkur'ani wurin mamacin, gawan nan da ya mutu nan, she a zo a aje shi, wai za a soke mai Alkur'ani. Ya mutu yana kwance, wai za a sauke mai Alkur'ani. Wasu an yi ta karanta Kur'anin nan har lokacin da za a zo a yi mai wanka. Yanzu Kur'ani da ake karanta wannan shi ya ji ko dai ba ake karanta ma? In kuma za a karanta Alkur'ani a nemi yardan Allah ne, shi an zauna wurin gawa? In ana neman a yi mai addu'a ne ko ana neman yardan Allah ne, shi an zauna gurin gawan? To wani lokaci an aje gawa ne wai za a sauke mai Alkur'ani. Ina asalin wanga? Bai da asali. A aje gawa wai ana sauke mai Alkur'ani bai da asali, bid'a ne, ba aya ba hadisi ba aikin ya son shi sahabai akai. To cikin yi wannan bid'an nan ne yanzu abin ya zai kai wadansu ma nasu ya kuma wuce ba Qur'ani ma ba, wai a aje gawan nan za a yi mishi wazifa. Kan sabon magana, Qur'ani ma an ce bid'a ne, ina ga wazifa? To wai aje gawan za a yi mishi wazifa, ina ya fito? Qur'ani ma da kanshi ka aje gawa kana karanta Qur'ani bid'a ne, don bai da asali, ba aya ba hadisi ba aikin sahabai ba komai kai. Shi yanzu ka zo ka aje gawa wai Za ka yi ma shi gawan me san ciki, me ma kake mai? Sai sa waɗannan abin bai da asali, bidi'a ne. Na'am.
الثالث عشر.
Malam ya ce bidi'a na 13.
تقليم أظافر الميت وحلق عانته.
Na'am.
المدونة للإمام مالك.
To, bidi'a na 13, ji malam yake taqlim azafiril mayyit, yanka hakefan mamaci. Mutum ya mutu ya kare, yanzu ne in ma kamin a yi mai wanka ko an yi wanka an kare, yanzu ake neman a yanka hakefansa. Wasu ma sun wuce gona da iri, she su te a wurin haski gashin maransa, halqul ana, ya haski, a haski ya sunan shi gashin maran mamaci, tankan wurin al'auran shi kenan, za a haske wannan wurin tukunnan aje a bisa. Malumma sun yi magana kan wanga sosai. Shi yasa malam ya kawo ya ce inda wanga magana ya fito, ya same shi ne a cikin Mudawwana, tambayoyi da aka yi ma Imamu Malik, amma ba aya kai, ba dalili kai. Shi ne mai malumma, kamar yadda malam shi ya yi magana, duk abin da bai da aya bai da dalili, sahabai ba su yi shi ba, bid'a ne. Amma da aka tambaya Imamu Malik, she shi ya ce, mu ji magana ga da kyau, in dai abin ya bukaci haka, bai gani akwai laifi. Mu ji magana ga da kyau, in dai abin ya bukaci haka, bai gani akwai laifi. Akan wannan maganan nan, ya sunan shi, Sheikh Ibn Baz rahimahullah, shi ya ce cewa wanga abu bai da dalili, kaman mutum ya mutu ya kare, yanzu za a yanke hakefansa, ba dalili kai. Amma in waɗanda suka yi mai wankan suka ga kaman hakefan sun yi sawo ya wuce nomba, sun yi sawo ya wuce nomba, ko kuwa abin ya bukaci yadda abin yake nan dai, sai dai a yanka waɗannan hakefan nan, tankan yadda abin yake nan ya yi too much. Wai in dai wannan ne, shi bai ga kamar ya zama laifi ba. Ina nan mun ba mutum maganan gawo, shi bai ga kamar ya zama laifi ba. Ya ce amma wanda shari'a bai yarda da shi gaba da baya ko ta ina, shi ne haski gashin mara, haski gashin mara na mamaci. Ko yaya wannan ya yi basa-basa, ba abu ne bayyane ba, abu ne mai boye, kuma al'auran mutum ne. Wannan nan bai yiwuwa sam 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 a ce wai ya rasu ya kare, yanzu ne ake haski yani gashin maransa, ko ta rasu ta kare, yanzu ne ake haski gashin maranta. A'a. Amma shi ya ce ba dalili kan batun wai mutum ya mutu ya kare a cire hakefa. Amma in abin ya zo kamar yadda yake nan, ko ya aka yi shi dai an yanka, bai ga kamar wani ya zama laifi, shi nashi kenan. Amma muka duba da manhajin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi aiki da shi, tun da bai da aya, bai da hadisi, sahabai ba su yi ba, ya zama bid'a. Mun fahimci ko? In mai shi rasu, a yi mai wankan shi, a yi wanka an kare, hakifan ya yi tsawo ne, ya yi guntu ne, ya yi menene ne, a sa cikin likafanin a rufe, a ji a bisa, magana ya kare. Na'am.
الرابع عشر.
Malam ya ce bid'a na 14.
إدخال القطن في دبره وحلقه وأنفه.
To.
المدونة للإمام مالك.
Wace wanga bid'a kuma ya yi yawa, har abin ya zo ya zama abu ne da ko ba bukatan shi, shi ana yi. Shi ne mai sa auduga A wurin fitowan bayan gida na gawa, a sa auduga a wurin. Haka nan ne a sa auduga bakinsa, abin ya tare abin da zai fito daga makogoro. Haka nan ne a sa auduga a hancinsa. Wangan ga duka malumma suka ce in dai ba wani abu ne ke fitowa daga wurin ba, ba hanya. Mu ji maganan da kyau. In ba wani abu ne ke fitowa daga wurin ba, ba hanya. An ba da hanyar shi kawai ne in wani abu na fitowa daga wurin. Amma mutum ya rasu, wani abu bai fitowa kunnin shi, amma sha ja nemo wanga a sa. Wani abu bai fito hanci ba, a nemo a sa an tare hanci. Wani abu bai fito baki ba, an ji an tare baki. Wani abu bai fito daga bayan ba, an ji an tare wurin. A'a. Shi yasa malam ya ce yin wannan ba kamar wani abu na fitowa ba, amma sai a yi haka nan nan ya zama bid'a. Don an mai da shi kamar addini kenan. Abu na fitowa bai fitowa, a samu wurin abu a sassa kunni, a sa hanci, a sa baki. A'a. Amma gangan wani abu na fitowa daga wurin sai aka tare lokacin, ba laifi. Na'am.
الخامس عشر.
Na'am.
جعل التراب في عيني الميت وقول عند ذلك: لا يملأ عين ابن آدم إلا التراب.
Na'am. Na'am.
المدخل.
Bid'a na 15, malam ya ce ja'alu turab fi ainayil mayyit. Aje a dibi wani kasa kankani ana zuba wurin idanun mamaci. She lokacin da ake zuba wannan kasan nan, she wanda ke zuba wannan na cewa la yamla aina ibn adam illa turab. Wai wanga magana da diba wannan kasan bid'a ne, bai da asali. Kuma asali wannan hadisin nan hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba ma'anan shi ne ka zo ka yi ma gawa ba. Domin me? Komai ne mutum ya samu a cikin duniya nan, idon shi bai cikawa. Komai mutum ya samu yana neman more ne. Yadda Allah ya mutum kenan. Komai mutum ya samu yana neman da yawa ne. Shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ba idon mutum, ba abin da zai cika idon mutum. In yau ya samu, yau da bai da komai, she ce, eh, wallahi, in dai ni ne na samu, ya sunan shi, Toyota, eh, ba wasa ba, na ji daɗi. Gobe ya samu Toyota, she ce wallahi yanzu ma ba Toyota ne ke fanshin ba, da Benz. In ya samu Benz, she zo ce, ah, wallahi ga Toyota ga Benz, amma yanzu wallahi inda duniya yake gade, wallahi inda mutum ka samu Chrysler da shi ne. Allah ya bashi Chrysler kuma, she ce, ah, wallahi ashe Chrysler na ma yanzu zamanin shi ya wuce, yanzu dai wallahi Rolls Royce ne. Ana nan Allah ya bashi Rolls Royce, she zo ce wallahi ashe Rolls Royce ma ashe shi waɗansu su Tupac duka na da shi, ashe ba batun shi ba ne kura. Yanzu da duniya yake na amphibian car. Kun san amphibian ko? Lorin nan da ke tafiya kasa, in yake wurin ruwa, she shiga ciki ya fara tafiya. She ce wallahi yanzu dai amphibian ne. In an samu amphibian ma, a za a ce wallahi a yanzu ma lorin amphibian na ma da kanshi ya zama kolo. Ya kamaci mutum ka samu lorin da yana iya shiga ruwa, yana tafi kasa, kuma yana iya fly. Ba abin da mutum zai samu ya ce wai Allah na gode ya isa, ba shi nan. Har ranar da mai shi zai shiga kasa, kasa ya cika mai ido, lokacin da mutum zai koshi, abin da zai koshe shi kenan. Amma ido mutum ya ga wani abu, abin ya cika mai ido, ba wannan abin. Wannan manzon Allah ke faɗi. Amma shi wadansu suka doki wai ma'anan shi ne an ce ba abin da ke cika idon mutum sai dai kasa, shi yasa an mutum ya mutu ya kare sai a ja dibo kasa kuma ana cika mishi ido da shi. A ba ma'anan maganar nan kenan ba. Shi yasa a je mutum ya mutu ya kare, ana dibo wani kasa kuma ana sa idon shi, bid'a ne. Na'am.
السادس عشر.
Bid'a na 16.
ترك أهل الميت الأكل.
Na'am.
حتى يفرغوا من دفنه.
To, wanga bid'an ga Waɗanda na gan sun kashe bidi'an nan sosai, kamar yadda ni na gani, shine mutanenmu Fulanawa. Su sun kashe wanga bidi'a. Wani bidi'a ne muke batun shi? Wai tarku ahlil mayyitil akl hatta yafragu min dafnihi. Waɗanda aka yi ma mutuwan, she su daina cin abinci har dai bayan an bisa gawan, tukunnan za ka gan suna ci abinci. Ko yaya mai shiga jin yunwa? Ku ta lura da kyau. Ka ga mutum an yi musu rasuwa, tun daren da aka yi musu rasuwa lokacin bai ci abinci ba, she yana jin nauyin ya ci abinci, bai cin abinci tun cikin daren har gari waye. Gari waye ma kuma bai cin abinci wo, zai saura da yunwa ne o, har sai dai bayan an je an yi biso an dawo, tukunnan ya yi ci abinci. Ba kamar ya aka kawo abinci bai ya ci ba ne o, an mai da abin kamar in ka ci wani laifi ne. Ina problem yake kenan. Yana jin yunwa sosai, ba kuma kamar an kawo abinci bai ya ci ba ne, amma tunanin shi ne wai kamar wani laifi ne ai muku rasuwa, kai ka zo kana ci abinci, kana zuwa ce wai kai ka kashe shi. Ka san ka baki mutum. An ce dubo wallahi a sai mutumin banza ne, dan wan shi ma ya mutu yana zaune na ci abincin shi bai damu ba. To yanzu yunwa na cin shi yayi me? Ya mutu shi kuma ko ku samu gawaye biyu. To maganan kenan. Yunwa na jin shi sosai tukun labarin mutuwa ya zo. She ku ce saboda wannan nan shi ma ya zauna ya ji yunwa ya mutu ku samu gawaye biyu. Ya ci abincin shi. Shi sa ni na yarda da mutane na sosai o, rafanai mana kenan ya Fulanawa. In abin ya zo haka wallahi ana Nana taya sunan shi ga an zauna gefe kawai ai ta makawa wurin tukunna. In an kara zuwa ji da gawan, domin bai wa kudu ku mutu haka, bai wa kudu ku mutu haka nan. A samu wanda ya zo ya watakila ya fito nisa ya zo, zai yi ya da dabbobi daji, ya gaji yana zuwa an gane shi batun rasuwa, yanzu ya zo yana jin shi ku ce mishi wai bai ci abinci shi an ja bisa. A samu wani abinci kawai a zauna gefe a ci, in an kare a ji da batun gawa. Domin yanzu shi nashi fayilin ya rufe kenan, kada ku kuma ku zo ku rufe fayilin ku, ku rayu. A ci abinci in an kare a duba batun gawan. To cewa mutum in an yi mai mutuwa yana jin yunwa amma bai cin abinci sai an ja biso an zo nan, bidi'a ne. Na'am.
السابع عشر.
Na'am.
التزام البكاء حتى التزام البكاء حين
Iltizam. Iltizamu.
التزام البكاء حين الغداء والعشاء.
Na'am. Wai a cikin bidi'o'i kuma wasu yi musu mutuwa, she su ajiye ma kansu wani lazimi. Da sassafen an tashi an fara da kuka ne. Marance kuma ƙarshe abin da za a yi shine a yi kuka cikin gidan sana ja a yi kwana. Da safe a yi kuka, marance a yi kuka tukun a ja a yi kwana. A saura ana yin haka wasu kwanaki. Yin wannan nan bidi'a ne, ba shi nan cikin musulunci. Na'am.
الثامن عشر.
Bidi'a na 18.
شق الرجل الثوب على الأب والأخ.
To, mutum ya yage rigansa, rigan da yake saye da shi aka ba shi labarin mutuwa, ya yage wannan rigan, inda wanda aka ba shi labarin mutuwan nan uba ne ko kuwa danwansa ne, kamar ya samu labarin mutuwa, inda ubansa ne aka ce ya mutu, to rigan da yake saye da shi ya yage. Ya samu mutuwa aka ce wani kaninsa ne ko yayansa ne, rigan da yake da shi ya yage. Wannan abin bidi'a ne, bai da asali a cikin addini. Na'am.
انظر الحديث المتقدم في الفقرة باء
Inda malam ya doko kenan kan wannan ya sunan shi, hadisin da Allah ya haramta, annabi ya haramta mana yage tufa saboda an yi mutuwa. Yasa bai yiwa mutum ka zo kai ka mai da shi in an baka labarin mutuwa kana yage kayanka. Na'am.
التاسع عشر.
Bid'a na 19.
الحزن على الميت سنة كاملة. لا تحتدب النساء فيها بالحناء ولا يلبسن ثياب ثياب الحسان.
Na'am.
ولا يتحلين.
Saya wurin. Bidi'a na 19 ga, bidi'a ne da mata abin ke shafa da yawa. Malam ce shine wani irin bidi'a? Alhuznu alal mayyit sanatan kamila. A saura wai ana nuna bakin ciki kan mamaci har shekara guda. Wannan nan al'adan kahurai kenan har yau ga wo, kahuranmu na garin ga. Kuma shine al'adan babanninmu na da lokacin ba musulunci wo, mu fahimci magana ga da kyau. Wasu sun doki wannan al'ada na sun shiga da shi cikin musulunci. Shi yasa ni kun ga anna mace mijinta ya mutu, ta saura tana sa kaya baki-baki har shekara. In ka tambaya, a wance yaya kaya baki-baki? Wai last 9 months mijinta ya mutu, she har wa yau. Wai last 6 months ta samu makoki, shi ne kaya baki-baki har wa yau. Me shi a saura cikin kaya baki-bakin nan har shekara? Shi aka samu waɗansu musulmai su ma sun mai da shi kamar ko ba su sa baki ba, kullum ka nuna kamar kana cikin bakin ciki, kaka yi wani alama kamar ke kana jin wani daɗi har shekara. Cikin wannan shekaran nan, la takhtadibu nisa'u fiha bil hina, mata ba su sa lalle a ciki, wai domin mijinta ya rasu ta fita takaba, amma duk da wannan ba ta sa lalle, tana jiran she an kai shekara.